أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفخه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan musulmi, yau muna 2 ga watan Muharram, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 31 ga watan Yuli na shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, a daidai irin wannan lokaci na tsakanin Maghrib da Isha, kuma a wannan yini na Lahadi, rana ce da muke yin karatu a cikin wannan littafi na wato Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Wannan littafi kenan, wato waraka ne wajen abin da ya shafi bayani game da haƙoƙin zababben Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna kashi na farko. A wannan kashi na farkon kuma muna babi na wato ɗaya, sannan muna cikin fasali na biyu. Wannan fasali yana mana bayani ne game da siffantawan da Allah ya yi mishi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bi shahada, da shaida, wa ma ya ta'allaku biha, da abin da ke da alaka da hakan, min sana'i, na yabo, wal karama, da kuma karamci ga ainihin abin da Allah ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. To a wancan zama da muka yi, akwai hadisi wanda muka karanta, wanda wannan hadisi yana bayanin wato waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littafan da suka gabata, ma'ana a cikin Attaura da kuma littafin Injila. Wato abinda muka karanta shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai hayaniya ba ne ba a cikin kasuwanni, sannan kuma baya yin ado da alfasha, sannan baya yin magana wacce take wato ta batsa. Kuma Allah ya yi alkawarin cewa zai daidaita shi zuwa ga duk abin da yake mai kyau. Sannan Allah zai yi mishi baiwan duk wata ɗabi'a mai ƙima da daraja. Sannan Allah zai sanya natsuwa ita ce wato tufafin shi, alheri kuma shine taken shi, tsoron Allah shine abin da ke nannaɗe tare da shi, hikima kuma shine abin hankaltar shi, sannan gaskiya da cikawa su ne ɗabi'un shi, rangwame da kau da kai da kuma wato abin da yake ba ɓoye-ɓoye ciki don addini ya zo da shi shine ɗabi'un shi, adalci shine tafarkin shi, gaskiya ita ce shari'ar shi, shiriya ita ce jagora a gare shi, musulunci shine addinin shi, kuma Ahmad ne sunan shi. Zan shiryar da shi, zan shiryar ta hanyar shi bayan da an tabbata cikin bata. Zan sanar da abin da yake daidai na shari'a ta hanyar shi bayan wato an tabbata wato cikin jahilci. Mun gane ai ko? Wato da kuma abin da yake a kaye saboda rashin darajar shi. To Allah ya ce zai sanar da mutane, za a yi enlightening ɗinsu zuwa ga abin da yake daidai. Zan kuma kawo ɗaukaka ta sanadiyar shi bayan da an tabbata cikin ƙasƙanci da ci baya. Sannan kuma wato zan sanar in kuma bayyana bayan da abu ne da ana cikin hali na rashin sani, ba a ko kula ma da sanin hakan na abin da ya shafi addini. Kuma zan yawaita ta sanadiyar shi bayan da suna cikin su kaɗan ne. Kuma zan wadata sa sanadiyar shi bayan da ana cikin talauci.
Kuma zan tara kan mutane bayan da suna rarrabe, suna yakan juna, suna kashe juna. Kuma zan ainihin wato daidaita zukatan da da suna saba ma juna saboda son zuciya, kuma ainihin wato da soye-soyen zuciya wanda ya rarraba al'ummomi da al'ummomin da suka rarraba, duk zan haɗa kai, wato su zamanto manufarsu guda ta wajen addini ainihin ta hanyar shi. Zan sanya kuma al'ummar shi ita ce fiyayyen al'umma da aka fitar domin amfanin mutane. Jama'a, wannan shine abin da muka karanta na ƙarshe na abin da Allah ya yi alƙawari zai yi ta sanadiyan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam yake ce mana rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi ilmi, ya ce wa fi hadithin akhar, a wani hadisin na daban, akhbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ba mu labari an sifatihi fi Taura, game da siffan shi a cikin littafin at-Taura, ga abin da Allah ya ce: Abdi Ahmadul Mukhtar, bawana shine mai suna Ahmad wanda yake zaɓaɓɓe, ma'ana shi na zaɓa fiye da kowa a duk cikin manzanni, shi Allah ya zaɓa ya fifita shi, haka nan a cikin annabawa. Mauliduhu bi Makka, inda za a haife shi a Makka za a haife shi. Wa muhajaruhu bil Madina, zai yi hijira ya bar Makka, amma inda zai tafi garin Madina zai tafi. Aw qala, koko cewa ya a cikin at-Taura Tayyiba, idan kuma an ce Tayyiba wato shine din ake nufin Madina. Ummatuhu, al'ummar shi, alhammaduna lillahi ala kulli hal, sune masu yin godiya ga Allah a duk halin da suke ciki, a cikin hali na wadata da cikin hali na kunci. Idan suna cikin yalwa suna cewa alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, godiya ta tabbata ga Allah wanda kyawawan abubuwa da tsarkaka suke cika da ni'imar shi. Idan kuma sun samu kansu cikin jarabawa da kunci suna cewa alhamdulillahi ala kulli hal, godiya ta tabbata ga Allah akan kowane hali. Shine ma manzon Allah yake cewa al'amarin mumini kenan, al'amarin shi baki ɗaya alheri ne. Wato idan alheri ya same shi sai ya yi godiya kuma ya zame alheri gare shi. Idan sharri ma ya same shi sai ya yi godiya kuma wannan sharrin ya zame alheri a gare shi. Wannan baya tabbata ga kowa sai ga wanda yake mumini. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi irin waɗannan mutanen yanda suke. Yace alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi, sune waɗanda suke bin manzon nan, annabin Allah wanda yake kuma mu'jizar shi ya zo da ilimin da babu wanda ya taba zuwa da wannan ilimin. Ya zo da ilimin abin da yake ya yi ma duniya baki ɗaya ya ƙure, duniyan mutane da duniyan aljanu gaba ɗaya an musu ya ƙure cewa su zo da alƙur'anin nan irin shi, suka gaza. Allah ya ce to a zaɓi surori 10, ko da cikin gajerun surori ne, ku zo da shi irin wannan alƙur'anin wanda yake ya ƙunshi irin abin da alƙur'ani ya ƙunsa. Tunda kun ce shi ya ƙirƙira, to ai kuma mutane ne masu fasaha kamar shi, ku je ma ku haɗu ku taimaka ma juna, wanda wannan zai ce to nan a gyara, can a bashi, can a cire, nan a ƙara, duk ku je an ba ku daman ku yi wannan. A zo da ƙur'anin gaba ɗaya aka kasa, a zo da sura 10 aka kasa, a zo da sura ɗaya aka kasa. Wannan wataran insha Allah za mu yi bayani dan a ga cewa menene ake nufi da mu'jizan alƙur'ani, kuma menene alƙur'ani ya kunsa har aka kira shi mu'jiza. Wanda wannan ka karanta zaka fahimci cewa lalle wannan abin da ake faɗi ga ma'anar shi. To wannan yajidunahu, kuma suna samun shi wannan annabi maktuban indahum fit tawra, a rubuce ke wurinsa a cikin at-Taura, wal Injil, da kuma Injila. Ya'muruhum bil ma'ruf, kuma abin da yake musu umri da shi kyakkyawa ne, baya musu umri da abin da yake mara kyau. Shi yasa duk abin da kaga an ce wayo Allah an rasa mafita, an rasa yaya za a yi, mutane sun dimauce, to ba addini ba ne ba. Ba addini ba ne ba. Duk abin da kaga cewa wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sanya muku kunci cikin addini ba, ku rasa mafita, ku rasa ya za ku yi, Allah bai sa muku haka ba. Jama'a muna fahimta ai ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a garin Madina. Ya tura yaki a tafi fi sabilillahi.
Ya ce wanda zai zama komanda na gaba ɗaya shine Ja'far, wanda yake ɗan uwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, iyayensu uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ya ce idan ya yi shahada, ma'ana idan an kashe shi a filin yaƙi, to wanda zai ɗauki tuta shine Zaid ibn Haritha, shi ma ɗan uwan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana da bawan Annabi ne, manzan Allah ya ‘yanta shi, shi yasa kuma sai ya zamanto cewa abin da Allah ya ce ud'uhum li abaihim, idan kun tashi manzan Allah ba dan shi ba ne ba Zaidu, ya aka bata wannan al'ada, ya ce ku kira su da sunan uban iyayensu, shi yasa sai ake kiran shi da Zaid ibn Haritha, saboda haka dan uwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace idan Ja'far yayi shahada, shi ya ɗauki tuta ya zame komanda na gaba ɗaya. Idan shi ma aka je aka ci gaba da yaƙi ya ɗauki tuta, ya ce to sai Abdullahi bin Rawaha ya ɗauki tuta. To haka aka yi ta yaƙi, ana cikin yaƙi manzan Allah yana zaune a garin Madina, sai ya ba da labari yana hawa yake cewa Ja'far ya yi shahada, ma'ana an kashe shi, amma bai bari tuta ta faɗi ba. Ana ainihin da abin nan ya yi nisa, an soke shi, an buge shi a nan, har ya kai ga cewa an cire mai hannu, aka cire na hagu ya riƙe da na dama, aka cire na daman ya riƙe ainihin da ba ya riƙe abin da bakin shi, har sai da ya kai ga aka soke shi tutar nan bata faɗi ba. Ainihin wani daga cikin sahabban shi wanda aka ce da ya ɗauka, Zaid bin Thabit, shi ma ya ɗauki tuta. Aka ci gaba da yin yaƙi, ana yin yaƙi, ana yaƙi, abu na ci gaba, shi ma Zaid bin Thabit yayi shahada. Abdullahi bin Rawaha yana kusa bai da tutar nan ta faɗi bai ɗauka. Ana cikin yaƙi, ana cikin yaƙi, manzon Allah ya bayar da labari yake cewa to ga shi ma Abdullahi bin Rawaha shi ma yayi shahada. Saboda haka iyakan wa'anda manzon Allah ya faɗi kenan su. Ba a ce Khalid ibn Walid ya ɗauki tuta ba. To shi da kanshi Khalid ibn Walid sai ga ba wanda ya cancanta da ya ɗauki tutar nan a ci gaba da yaƙi sai shi. Shine sai yake cewa to ga Khalid ibn Walid ya ɗauki tuta ba tare da an naɗa shi ba. Da ya ɗauki tuta, da yake shi Allah ya yi mai ƙwarewa wurin yaƙi, yana ɗaukan tuta sai ya sa sojojin da ake ganin fuskokinsu sai sa duk suka koma baya, sojojin da ba a san su ba a saba ganin su bai sa duk suka dawo gaba. Sai kuma tsoro ya faɗa zukatan kafirai, suka ce wa'annan yanzu sun ƙara yawa, sun samu wato kenan ɗauki na sojoji. Saboda haka sai aka shiga cikin tsoron tsoro. Dama su musulmi sun san ainihin adadinsu kuma sun san capacity-su. Su kuma can kafirai suna tunanin cewa yanzu abin da muke zato yanzu ya wuce haka, sai aka samu tsoro. To me abin da ya faru? Ashe ba manufan aje a karar da mutane ba, sai ya zamanto cewa shi ya ga cewa to wannan yaƙin ba a je a kashe mutane ba. Wannan dabarar da ya yi sai ta abin nan, su suna guduwa, shi ma kuma yana dawo da mutane baya, aka taho aka dawo gida. To shi yasa jama'a, duk in an kalla za a ga cewa wannan karantarwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka same ta. Ba a sanya mana kunci cikin addini ba. Manzon Allah bai kuntata ya ce dole sai kun kai ƙarshen yaƙin ba. Shi yasa Khalid ibn Walid yayi wannan dabaran ya dawo da jama'a. Yanzu kuma a irin halin da muke ciki, kaman a yanzu misali, muna da ainihin limit a matsayin mu na almajirai da malaman, muna da limit na abin da za mu iya yi. Akwai abin da kai ka san kawai ana sa baki ne, amma ka san ba za ka iya gyarawa ba. To abin da ya fi maka alheri ma da kawai ka rabu da shi. Abin da za ka iya gyarawa ka tsaya iyakan nan, a gyara wa mutane alwala, a gyara musu sallah, a gyara musu aƙida, a gyara musu yadda za su yi kasuwanci, a gyara abubuwa. Wa'annan ma an aka samu gyaran ya faɗaɗa, wa'anda suke can wanda ba mu iya gyarawa, sai ga Allah ya kai mu wata an samu wani iya gyarawa. To amma wasu suna kutsawa ne na abin da ba za su iya ba, ka kuma kuntata ma kanka, kuma Allah bai sanya mana kunci ba a cikin addini. To wannan rashin sanin irin wayannan abubuwan shike sa muke shiga wasu wuraren da ba su dace ba. Kowa yana da daidai limit ɗin shi, to sai ka tsaya a daidai wannan limit ɗin. Kuma irin wannan, me zaka ce game da fahimtanka ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da zaran ka ga abin ki a cikin al'umma ka canza da hannunka, idan baka iyawa ka canza da harshenka, Idan baka iyawa, ka canza cikin zuciyarka, wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi raunin imani. To a nan da malamai suka tashi, malaman musulunci da suka tashi suka yi nazari, sai aka ce ana nufin shugaba. Shi Allah ya bashi ƙarfi. Bai yiwa Allah ya baka ƙarfi ka tsaya kuma kana wasu kewaye kewaye kana abun nan. Kai ne sai ka canza da hannu. Shugaba shi sai ya canza da hannu nan da nan azartar. To kaga babu wanda aka yadda da ya gyara abin da yake na banna. Kamar yanzu an yadda da ka kare kanka ga wanda ya zo da nufin yana son ya halaka ka, ka kare kanka, ko da ko ya kai ka kashe shi, ba kai laifi ba, ko a hukumance ma ba kai laifi ba. Amma ba a yadda ka ɗauki makami ka shiga daji neman barayi ba, wannan sai hukuma za su yi, wannan ba aikinmu ba ne ba. Amma ka zo wucewa, misali, ba fata ake ba, sai bandits ko wasu 'yan Boko Haram ko wasu daga cikin waɗanda suke 'yan ta'adda suke zaune a daji suka yi attacking ɗinka, in har kana da wata dabarar da za ka iya murkushe su, ba kai laifi ba a wurin kowa, in har kana da wannan dabarar. To amma bayan ka murkushe su, sauran da suka gudu, ka ce sai ka bi su daga can route ɗinsu, wannan ba aikinka ba ne ba, aikin hukuma ne. To ya kamata jama'a don mu fahimci irin wayannan abubuwa a irin yadda suke. To sannan kuma akwai aikin da wannan aiki ne na malamai da mu almajiransu, cewa abubuwa na ɓanna kowane iri suke mu gyara, amma ta yin amfani da wato kyakkyawan wa'azi da kuma hikima. To sai akwai abin da kai da kanka kana gani ya fi ƙarfinka, babu mamaki in kai magana amfanan da ake yi da kai a rasa. Ko dai misali abin yana iya kaiwa ga ya shafi ranka, ko yana iya kaiwa ga a kawar da kai, kuma akwai amfani da za ka yi. Menene amfani da kai magana? Saboda abin da kake tunanin za ka yi magana a kai, waɗanda suke aikata wannan abin sun fi ƙarfinka. Saboda haka ba ka da daman gyarawa wannan a irin wannan matakin, sai ka ƙi shi a cikin zuciyarka. Ma'ana yanzu waɗanda suke da daman iya ganin hukuma, inda wasu matsaloli da muka sani su za mu yi bayani, mu ce to kuna iya tattaunawa da hukuma, kuna iya ganin su ku malamanmu, to ga abin da mu muka fahimta, ta iya yiwuwa kun sani, ta iya yiwuwa kuma hankalinku bai kai wurin ba, za mu so a ja hankalin shugabanni na jihohi ko na wani irin mataki ne ma, a ja hankalinsu akan abu kaza da kaza. To kaga wannan shi wanda yake wannan malami da zai iya, idan ya je sai ya yi wannan wato bayanin. To a nan ne kuma mun sani cewa akwai wata hanya da ake samu ta ɓanna wanda sai waɗanda Allah ya kare. Da yawa yawanci idan mutum ya samu irin wata dama na yana iya ganin gwamna ko yana iya ganin shugaban ƙasa, da yawa wannan dai tabbataccen magana ne, wani zubin kawai neman abin da za a ci ake yi. To kaga ko wanda yake neman abin da zai ci, akwai matsala na ainihin cewa kai da ka zo kana mika hannu da Allah, Your Excellency, ina bukatan a taimaka min da kaza, dama tuntuni ba ni da kaza da sana. To yana da wuya idan ka to za ka yi wa'azi ka iya samun cewa kai mai wa'azi har ya zub da hawaye, ya gane cewa lalle ne yana aikata wani abin da yake akwai hatsari ga rayuwar shi a gobe kiyama, ya gane na wannan hawa wa'azin ka yi tasiri, ya zub da hawaye. Kaga His Excellency sai ya gane cewa ashe shi ma nan yana son ya dinga shiga irin Prado ɗin nan ne, ko ashe shi ma nan yana son ya tashi daga ghetto ne ya koma anguwa iri kaza, ko ashe. To kagan aka yi wannan fahimtar, sai ga abubuwan sun zame daban. Da wannan dai ala kulli halin kowanne mu sani cewa ga irin yadda abubuwa suke. Allah madaukin sarki ya taimake mu. To wayannan idan mun gani kenan, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Ma'ana wannan ayar ta tara bayanai da yawa. Daga cikin bayanan da ta tara, wato cewa waɗanda suke bin annabi, manzan Allah, annabin Allah, wanda kuma mu'jiza ta tabbata na abin da ya zo da shi na ilimi wanda ya gagaru kowa, kuma wannan samamme ne shi a cikin Attaura da Injila, yana yi musu umarni da abin da yake sananne cikin addini, kuma yana hana su da duk abin da yake addini bai san shi ba, abubuwan ki.
Sannan duk abin da yake halal, duk abin da suke masu daɗi yana halatta musu. Sannan duk abubuwa na ƙazanta da abubuwa na haram yana haramta musu. Sannan duk wani nauyi da duk wani kukumi da duk wani damuwa yana sauke musu wannan na abin da aka an ɗora musu a baya. Ma'ana kenan kaga maganar musulunci sauƙi ne yake zuwa da shi, ba kuntata ma al'umma ba. Da duk wani kukumi da aka ɗora musu, duk manzon Allah ya sauke musu wannan daga Allah subhanahu wataala. Wayanda suka yi imani da manzon Allah kuma suka ƙarfafa shi, suka taimake shi, wayannan su ne wato masu cin nasara. Wannan abin da yake mana bayani kenan. Qala as-Samarqandi yudhakkaruhum Allah, yake cewa al-Imam as-Samarqandi yake cewa Allah ya tunar da su minnatahu, bai wanda yi musu, annahu ja'ala rasulahu sallallahu alaihi wasallam rahiman bil mu'minin, ya sanya wannan manzo nashi mai jin kai ga mu'minai, ra'ufan mai tausayi, layinal janib kuma mai saukin sasanni, ma'ana wanda yake yana da saukin ka kusanto kusa da shi. Wani yanda ka san zuma an kai kusa da shi ba daɗi saboda yanayin ɗabi'un shi. To Allah madaukakin sarki ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam mai jin kai ga mu'minai, mai tausayi a gare su, mai kuma laushin sasanni, zaka iya matsantowa kusa da shi wanda dai ya saurare ka ga duk bukatunka. Walau kana fazzan, da ya kasance mai kaushin hali, khashinan fil qawli, mai kaushi wurin faɗin magana, la tafarraqu min hawlihi, da duk sun watsi. Irin zaka akwai wani mutum zaka gan shi wato majanuni, zaka ji Hausa suna cewa wani ai majanuni ne, irin muskilin mutum mai wuyan sha'ani, zaka gan shi murdadde. Yace to da ya kasance ga irin halitta daga cikin mutane da ake samun irin wayannan, da irin haka Allah ya yi shi, la tafarraqu min hawlihi, da duk sun tarwatsi, ba mai iya zama tare da shi. Walakin sai dai ja'alahu Allah ta'ala samhan, Allah ya sanya shi wato mai sauƙin yanayi, mai sauƙin hali, mai sauƙin ɗabi'a, salan kuma mai sauƙin wato al'amura, talqan mai sakakkiyar fuska, ma'ana wanda ga alaman annuri nan a fuskan shi, wato murmushi da walƙiya da ainihin wato haske da ake gani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya nesa in ya gan shi to zai yi kusa, duk kuma wanda yake kusa in manzan Allah na wurin bai da ya nisa. To wannan irin haka Allah ya sa shi. Baran Allah ya sanya shi wato managarci, ma'ana nagari, latifan mai taushin hali. Haka za qalahu Dhahhak, haka wannan babban malami da ake ce ma Ad-Dhahhak ibn Muzahim al-Hilali al-Khurasani, ɗalibin Abu Huraira ne da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da Anas. Mun ji waɗannan malamai cikin sahabbai, Abu Huraira, Ibn Abbas da Ibn Umar da Anas, cewa malaman wannan wato tabi'i ne da ake ce ma Ad-Dhahhak. Wannan ya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga waɗanda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma suka yi imani da shi, shi Ad-Dhahhak. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa kadhalika, kamar haka ne, ja'alnakum ummatan wasata, muka sanya ku al'umma mafifita, litakunu shuhada'a 'alan nas, dan ku zame ku ne shaidu ga dukkan mutane, ku za ku shaida akan dukkan mutane. Idan manzanninsa an tambaye su amana ta musulunci, sun faɗa iya abin da Allah ya aiko su cewa sun isar da shi. Idan jama'a su sun karyata su, ku ne shaidan wayannan manzannin. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, shi kuma manzannan shine zai zama shaida akan ku. Ba za a tambaye ku ba ku in ya bayar da shaida cewa na isar, shi kenan. Shi yasa ma a nan manzon Allah yakan cewa ala, ku saurara, hal ballaghtu, shin na isar? Sai ya faɗa su uku, sai ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Ba a buƙatar mu shaida. Waye shaidan manzon Allah? Allah ne shaida shi. Allah ya ce ya isar. Saboda ka duk wanda ya zo ya kauce, babu magana shi. Magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce abun saurare, kuma Allah ya ce ina shaida ka, haka magana take. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Qala Abul Hasan al-Qabisi, abana Allah ta'ala fadla nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bayyana da falalan annabinmu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa fadla ummatihi, kuma ya bayyana da falalan al'umman shi, bi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya.
Wa fi qawlihi fil ayati al-ukhra, a kuma cewa da yayi a wata aya ta daban, wa fi hadha, game da haka kenan, li yakuna ar-rasulu shahidan alaikum, dan manzon Allah ya zamanto shine mai yin shaida a gare ku, wa takunu shuhada'a 'ala nas, ko kuma ku zamanto ku ne masu yin shaida akan mutane, ma'ana akan al'ummomin da suka gabace. Wa kadhalika qawluhu ta'ala, kuma kamar haka ma ne cewar shi madaukakin sarki, fa kaifa, to yaya halinku zai kasance, yaya makomarku za ta kasance, yaya za ku yi, idza ina min kulli ummatin bi shahidin, idan mun zo da mai shaida daga kowace al'umma, wa ji'na bika ala haula'i shahida, kai kuma muka zo da kai ka zama mai shaida kan wayannan. Mun gano ake nufi da wayannan? Ana nufin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin dan uwa, kai tunanin yadda halinka zai kasance? Kai tunanin ya makomarka take? Ya za ta kasance idan aka kawo masu yin shaidu a kowace al'umma, shi ko manzon Allah aka zo da shi ya shaida a kanka, kai tunanin yaya za ka kasance? Yawma idin, a wannan rana ne, wadul ladina kafaru, waɗanda suka kafirta za su yi fata, wa asaw rasul, alhalin sun saba ma wannan manzon, law tusawwa bihim al-ardu, da ma a daidaita ƙasa da su, ma'ana su zamanto kuma ba su ma, sun halaka kenan, ma'ana an gama da su, iya rayuwa a duniya suka yi, yanzu a kiyama an neme su an rasa dan an mai da su ƙasa. Allah madaukakin sarki ya ce wala yaktumuna Allah haditha, babu wani zance da za su ɓoye ma Allah. Shi yasa dan uwa ka sani, babu wani zancen da zaka ɓoye ma Allah. Allah ya san ha'incin ido, Allah ya san abin da kira zake boyewa, Allah ya san abin da ke ɓoye da kuma abin duk da aka bayyanar. Shi yasa kawai iya ruwa fidda kai. To wannan yana nuna mana al'aya wa qawluhu ta'ala wasatan ay udulan khiyaran, ma'ana Allah ya sanya wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam masu adalci kuma zababbu, mu kenan in Allah ya yarda. Wa ma'ana hadhihi al-aya, ma'anan wannan ayan, wa kama hadainakum, kaman yanda muka shirye da ku zuwa ga addini na gaskiya da zuwa ga tafarkin da manzon Allah ya zo da shi, wa kadhalika, kuma kamar haka ne, khassasnakum, muka keɓance ku daga cikin dukkan al'ummomi, wa faddalnakum, muka kuma fifita ku akan dukkan al'ummomi, bi an ja'alnakum ummatan khiyaran udulan, ta inda muka sanya ku al'umma zababbu kuma adillai, litashhadu lil anbiya'i alaihim salatu wassalam ala umamihim, domin ku shaida ga annabawa, amincin Allah ya tabbata akan dukkan manzanni da tsira da tsirar shi, don ku zame shaidu ga su waɗannan manzanni da waɗannan annabawa akan al'ummominsu. Wa yashhadu lakumur rasulu bis-sidqi, ko manzon Allah zai yi muku shaida da gaskiya, zai yi muku shaida da gaskiya. Ƙila aka ce, inna Allah jalla jalaluhu, lalle Allah wanda girman shi ya girmama, idza sa'ala al-anbiya, idan ya tambayi annabawa, hal ballaghtum, shin saƙon da na aiko ku da shi a nan duniya lokacin kuna raye, na cewa ai mun bauta ni kadai, a kuma kiyaye bautan gumaka da duk bautan abun da ba Allah ba, da abubuwan da na aiko ku da shi na shari'a, shin kun isar da wannan saƙon zuwa ga al'ummominku? Fa yaquluna, annabawa da manzanni su ce na'am, ƙwarai kuwa ya Ubangiji mu, mun isar da sako. Fataqulu umamum, sai al'ummomin su ce, ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Ma'ana annaba manzannin bayan sun faɗi wannan shaida su da annabawa, sai al'ummomin su ce a'a, ba haka ba ne ba magana, babu wani mai bushara ko mai gargaɗi da ya zo mana, babu wanda ya zo ya ce mana shi manzon Allah ne, ba wanda ya zo ya ce mana shi annabin Allah ne, ku yi ku bari, ku yi ku aikata kaza ku bar kaza, babu wanda ya zo ya ce mana haka za su faɗi. Kaga wannan me yake nuna mana? Sun karyata manzannin. To fa tashhadu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam lil anbiya, a nan ne sai al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sima annabawan nan shaida.
Wa yuzakkihimun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah kuma sai ya tsarkake al'ummar shi akan wannan shaida ta alheri da za su yi. Wannan haka wasu malamai suka ce ma'anar aya kenan. Wakila aka kuma ce ma'anar aya innakum hujja, lalle ku hujja ne ala kulli man khalafakum, akan duk wanda ya saba muku. Ma'ana in kun faɗi ya ce ba haka ba, to ku hujja ne, zancen ku ne abin da za a ɗauka. Wa rasulu sallallahu alaihi wa sallama hujjatun alaikum, shi kuma manzon Allah hujja ne akan ku. Idan kun saba mai, abin da ya faɗa shine abin ɗauka naku, za a ji ba da shi. Hakahu Samarqandi, al-Imam Samarqandi shi yayo hikayan wannan zance. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce wa bashiril ladina amanu, kama waɗanda suka yi imani albishir da aljanna, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, lalle su suna da gabatuwa na gaskiya a wurin ubangijinsu, kai musu wannan bushara. Qala Qatada wal Hasan wa Zaid ibn Aslam, wa'annan malamai su uku suka ce qadama sidqin menene diddige na gaskiya? Huwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah sabata gare shi, yashfa'u lahum, da zai musu ceto a gobe kiyama. Ma'anan qadama sidqin din kenan. Wa anil Hasan aidan, cewa abin da aka jarabe su na masifa to zai musu amfani a gobe kiyama. Wa ala bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, hiya shafa'atu nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine ceton da annabin su zai musu Muhammad, tsira da amincin Allah subhanahu wa gare shi. Huwa shafi'in sarki ya kunsa ko ya sanya su a cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Muhammad ibn Ali at-Tirmidhi, yake faɗi ya ce huwa imamu sadiqin, shine jagoran masu gaskiya, wa siddiqin, da bayan Allah masu ban gaskiya, ash-shafi'ul muta, mai ceto wanda za a mabiyayya, wasailul mujab, wanda zai roki Allah kuma za a amsa mishi, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mai tsira da amincin Allah subhanahu gare shi, Annabi Muhammad. Hakahu anhu Sulami, al-Imam Sulami yayi hikayan wannan zance da gare shi. Wannan fasali ya kare kenan. Abin da yake na gaba sai fasali na uku a dai cikin wannan babi na ɗaya. Wannan fasali sai Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ga abin da wannan fasali ya kunsa na zance da aka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin zancen da aka yi da shi ta hanyar tausasawa da lausasawa da ƙoƙarin barrantar da shi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi. Wannan shi ne za mu gani ayoyi da suke nuna cewa Allah ya yafi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi mai rangwame, Allah ya buɗa mishi, Allah ya yi mishi kaza. To wannan shi ne abin da za mu zo mu tarar da abubuwan da ke damun Annabi sallallahu alaihi wasallam na bakin ciki, da yanda Allah ke rarrashin shi, da yanda Allah ke tausar shi. To wannan shine za mu gani insha Allah subhanahu wataala. Saboda haka a kira sallah. Na'am.